Nakan yi mafarke-mafarke masu tsoratarwa. Don mafarkin da ne na ƙarshe kafin a watsa min acid, mafarki ne an min yankan rago. Sunana Nura M Inuwa.
Ma Nura, ga ka cikin shirin Kajiwa. Yan magana da kan ce in kaji wannan nan
Ba banza ba.
Ba banza ba. Ko dai an bi dare ko an bi rana.
Haka.
Barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Yanzu dai kai wane ne, ka sani ko?
To, in an ce haka ne to.
A'a, ya. Kai ma ka san kai wane ne. Ai daga Allah ne.
Alhamdulillah.
Wane ne.
Haka ne.
Ko da Inuwa wane ne.
Haka.
Kafin ka zama wane, yaya aka yi? Farban da aka sha.
Ta an yi abubuwa daban-daban wanda akwai abubuwan da wani ba zai gani ba, ba kuma zai san ya aka bi aka magance su ba, sai dai a bayyane, wanda yake a bayyane shi kansa a fuskata tana nuna irin ƙalubalen da na fuskanta kafin na samu kaina a wannan guri.
A lokacin da kake da matakin kana son zama
Lokacin da nake yunƙuri, ina ta ƙoƙari in zama wane.
zama wane.
Haka kawai aka watsa mini acid.
Bayan wannan, kafin ma mu zo wannan.
Na'am.
Baka fuskanci tsangwama ba haka?
To, tsangwamar gaskiya da sauƙi.
Tsangwama.
Eh, gaskiya da sauƙi.
Suna da ka ɗauka mai farin jini ce.
Eh, ko da
Shi kan farin jini ya da annoba.
Eh, ya danganta, yana da annoba to, amma dai ni abin da zan ce, ban fuskanci kamar tsangwama, ko da yake Na fuskanta, amma ka san akwai abin da yake kore wani abu.
Ka fuskanta.
Idan ka samu soyayya ta rinjayi ƙiyayya, to ba za ka damu da ɗan ƙalilan ɗin ƙiyayyar nan ka sa shi.
Ƙiyayya. Soyayya ce ka taɓa tunawa da kuma ta koma ma ƙiyayya?
Soyayya da ta koma min ƙiyayya?
A'a, za a samu ai ka tuna. Dole ko wace ce ta?
No, ba zan iya tuna ta ba.
To abin da yasa galibin ku kuna da farin jini.
Haka ne.
Kuma sau tari an ce 'yan mata su nemi koya. Sai kun ga kuna kora, kuna kora, kuna kora. Nawa ka kora, nawa suka da ƙiyayya?
To, ni da yake ba ma mai
Ai ba me ba ne.
Eh.
Son ku dole ne, son ku ake lafiya.
Eh, to ai shi son wani abin kusanci ne yake sa ya bayyana, ka gane cewa ga irin son da wane yake maka, har ka ba shi damar da idan ka juya masa bayan zai zama illa. So ni Su duka ina so in yi magana.
Wane ne kaɗai ke son ka?
Eh, ni masoyana mafi akasari, musamman mata, sai a nesa da ni suke, ba su samun damar kusanta ta a ce mun yi soyayya, ina son ki, kina so na.
To, ai ta aka ta hanyar.
A to ina suke gani na? A hoto kawai suke gani na ko bidiyo haka.
Kanka.
Eh.
Misali da za a samu dama a basu dama a yaji wannan shingen zo gare ka. A iya ganin 'yan mata 100 nawa yanzu.
To, in an yaye shingen akwai inda zaka je ai kaga an sha ana gumurzu. Yawwa, to ana tsintar kai a irin wannan, to amma shi ma za ga daga nan fa za a haɗu a gurin ka ga eh, ga soyayyar, ga na ga abin da nake so, duk irin yanayin reaction ɗin da zaka ka gani daga gare su zaka gani. To amma kuma idan aka kauce shikenan.
Kafin ka fara waƙa, me ce sana'arka da asali?
To, ni kafin in fara waƙa a makaranta nake, daga makaranta na faɗo, da haka ina cikin makaranta ma na gama, ina makaranta ina
Waƙa.
Waƙa. Da haka ina gama makaranta na, kafin ma in gama kusan abin ya fara kankama a tare da ni.
Bara ma tambayar da ne wa Sandani.
Na'am.
Na ce talla me taɓa yara rayuwa ta ce bai taɓa yin talla ba. Kai waƙa take.
Za ka tasa ɗan abubuwa.
To me talla me ka taɓa yi?
A na ruwa mana, na yi tallar ruwa.
Fiya wata?
Eh, da har na ƙulla a Yawwa.
Na ƙulla, yauwa. To ai ga daga cikin kafin ka zama wane ne.
Eh.
Wani irin ruwa haka?
Ruwa dai wanda ake kullawa haka a leda fara.
Eh, a leda fara.
Eh.
Na kankara ko kuwa?
Na kankara.
Eh. To kuma a ina kake sayarwa?
A unguwarmu.
Ɗauka kake a kan ko hannu kake riƙewa?
Duka.
Ai ka san an ka zama wane.
Duka. Eh.
Zama wani haka.
Saboda ai akwai abubuwa wanda za ka yi a rayuwa. Ni ka kamar ni akwai irin kamar za a zo a ce masu yin sana'a, ba na manta akwai wata kamar uwa ce a gurinmu haka, ɗanta abokina ne, so za ta ce akwai tana irin sai da Allah ya ji ƙanta, abinci haka. To a cikin sai da abincin nan akwai irin su lemo, sai Yauwa, kuma akwai irin su kamar wake da bread.
Lamurje.
To duka zan je in siyo mata, nakan zuwa in je in ɗauko biredin a kaina in siyo in kawo mata. Haka lemon zan siyo irin na crate duk in ɗoro a kaina in A Ƙofar Mazugal.
A wace unguwa?
Eh.
Ma Nura, matan ka nawa?
Matata ɗaya ce.
Ɗaya?
Eh.
Ba kan fa kace ba fa zuga ba ce.
Eh.
Akwai niyya nan gaba?
Niyya?
Ba fa ne wani abu a.
A ban ba niyya.
Ba niyya.
Ba niyya.
Ba niyya.
Eh.
Ka ci dubu kenan.
Sai ceto.
Amma ba dai haƙuri ba dai son sai a ce wai ta na sa kaza abin nan, ka san wani lokacin sai ka ce ba niyya kuma.
To wannan Allah ya ikonsa, ba yadda mutum zai.
Amma dai ba niyya.
Niyya dai ba a ɗaura ta ba.
Bara mu kalli ƙalubalen.
To.
Duk mutum da ya kwana a Kano ya tashi a wani lokaci sai shekarun baya ya tausaya maka. Bisa abin da ka fuskanta na ƙalubalen rayuwa.
Haka ne.
Gaban da kake fuskanta, me yasa aka cutar da kai haka?
To, abin da na ke kalla ko mutane suka gani shine kamar na taho gadan-gadan.
Za ka girma.
Yawwa, zan girma, kuma ana ganin kamar ba wahala, kamar yadda nake faɗa. Shi yasa na ce maka ban fuskanci ƙalubale ba a farkon tashi na. Na taso ne kawai da soyayya ta mutane, sa'annan cikin ikon Ubangiji haske kawai yake ta tinkara ta. So a wannan lokacin da na taho gadan-gadan kuma sai aka yi mini wannan abin da.
Da an ce ya kan neman aure ne ko dai ba kan neman?
So a lokacin shekara ta a irin yadda muke aure dai a nan a lokacin ban kai in yi aure ba gaskiya. Kuma in fact a lokacin ko kula ma layin ma da za a ce akan mace ne ma bai ma ɗauko ba. Sa'an nan abin da ya faru shi ya tabbatar da cewa idan da mace ko kuma dan ina soyayya da wata ne, so wataƙila za a yi amfani da soyayyar wajen jawo ni
Ba abin da ya faka.
har a yi min wannan abin. Haka ko da za a kira ni ba da abin da ya shafi soyayyar, da sana'a ta kawai aka yi amfani.
Ba kake zargi, namiji ko mace?
Allah masani.
Baka san kowa ya ba?
Wallahi.
Har yanzu?
Sosai.
Da abin ya faru.
Na'am.
Ya ka ji a ranka?
To, abin da ya faru bai zo mini a matsayin baƙon abu ba, kasancewar kafin faruwar abin kusan nakan yi mafarke-mafarke masu tsoratarwa. Don mafarkin da ne na ƙarshe kafin a watsa min acid, mafarki ne an min yankan rago. Don haka duk lokacin da na yi mafarkin nakan tashi a firgice. Haka da aka watsa min acid ma sai da na yi wannan yunƙurin, duk da na san da ƙafata na zo, amma sai da na yunƙura kawai ina so in tabbatar kamar mafarki ne ba gaske ba ne. So amma da na gano cewa dai kawai na inna lillahi, na yi addu'o'i, shikenan na fawwala wa Allah.
Wannan abu da ya faru ya rage maka karsashi?
Ƙwarin gwiwa ma ya bani. Bai taɓa sare min gwiwa ba abu. Kawai na ƙara ƙaimi wajen ci gaba da yin abin da nake yi ne ma.
Wacce ce bakan da ne waƙar?
Rigar Aro.
Rigar Aro.
Na'am.
Rera mana.
Wayyo ni duniya zamani riga gani na sanya rigar aro. Yau da ni ake gobe na sani dole wasu za a yau ambato. Allahu ƙadiran alaman ya sha'u me yau da gobe sarkin dare. Yadda ka so hakan ake kabuwa ya mulkin ka ba a yi mai ƙure. In ka zubo ruwan sama ya sauka duniya ni'imar ka wa zai tare. Gurin da ka aje ni kai ka aza ni kare ni kar da in gangaro.
Muna godiya.
Na gode.
Fatan nan gaba kaɗan mun kuma kiran kashi mun fi da.
Insha Allah.
Gode.
Na gode.